بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Tuna waƙi'a karo na shida. Da farko za mu fara miƙa juyayinmu da kuma ta'aziyyar wannan mummunar waƙi'a da ta faru a watan Disamba na shekara ta 2015. Muna wa su malam ta'aziyyar wannan waƙi'a wanda ta kwashi rayuka kuma ta sabbaba asara na dukiya da kaddarori, wato kamar assets. Tun farko ita wannan harka ta kasance a lokaci zuwa lokaci ana waƙi'a, kuma akan zo a kama su malam a tsare su lokaci mai tsawo, wasu shekaru haka, wasu kuma dai mafi yawa shekaru kusan 2, 3 har zuwa sama da haka. Ita wannan harka wadda take da irin wannan yanayi, mecece ita ko me hadisin ta tun farko?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. Zan sha mamaki da ya zama ana magana hadafin harka a daidai lokacin da ake magana waƙi'a. Amma alhairi tun da yake kai tambaya kai ni ita zan ba, tambayar da kai ita zan baka amsa. Tun farko muna faɗakar da junanmu ne akan abin da ya rataya a kawo kanmu a matsayin mu na musulmi a al'ummar da muka sami kanmu a ciki. Wannan kuma yau asali tun muna ɗalibai a shekarun saba'inoni, musamman ƙarshen saba'inoni ɗin, 77 zuwa 79. A lokacin muna ganin su mutane sun kasu kamar kashi uku. Akwai waɗanda suka gamsu da nizamin da ke iko, muna iya ce mashi status quo da Ingilishi, wato nizamin ya shi su ya yi masu, saboda su suna ganin shi wannan abin da Bature ya zo da shi shine daidai, saboda shi Bature ya zo da ilimi, ya zo da wayewa, ya zo da ci gaba. Kuma ana mana kamfen na cewa ainihin shi ya zo ne ya sami mutane suna ba su da addini, har ma yana cewa ba su da sutura, kuma suna waɗansu miyagun ayyuka na takalidansu, kamar kyaman tagwaye, wanda akan kai ma uwar tagwaye ma akan kore ta ne, ko kuma kyaman mai ciwon agana, wanda shi ma akan kore shi ne a yi daji da shi, da ire-iren waɗannan. Duk za ka ga sun cika littattafan, sun cika littattafansu da cewa haka suka samu. To kuma tabbas akwai wanda aka samu haka nan ne, amma ba kowa da kowa. Ko ɗansu mutane da suka same su ba su da addini suka ba su addini, ba su iya rubutu da karatu ba suka ba su rubutu da karatu, ba su iya, ba su san ilimi ba suka ba su ilimi. Da akwai wayannan ba su ba su, wasu ma ba su ma da riga suka ba su riga. Mun san akwai wannan. To amma su mu ba su yi mana wannan ba. Don sun same mu da wayewanmu, da iliminmu, da suturanmu, da al'adunmu, da uwa uba ma addininmu. Duk ba su ba mu ko ɗaya daga ciki ba. Bilhassil ma mu sun rusa namu ne suka ɗan mu, suka yi kuma daidaita mu da kowa da kowa. To wanda su aka ne, wanda su a wurin su ci gaba ne wannan abin da aka zo da shi. Su ya yi daidai a kashi na farko ke. Na'am, sun samu kuma har wala akwai, ba zan ce maka wanda ke ba musulmi ba, akwai musulmi da su ma nizamin da ke iko ya yi musu. To sai kuma wanda suke ganin lallai a kawo sauyi, amma sauyi nan yana ya kamata ya zama an koma nizamin kwaminisanci. Su kuma suna ganin kwaminisanci shine wayewa, shine ci gaba, ya samo mafita ga rayuwar ɗan adam. To mu kuma alhamdulillah muna da khalfiya ta addini. Mun girma a gidan karatu ne kuma mun tsiro a cikin karatun addini. Mu a wurinmu addini shi ne komai a wurinmu. Mu yadda su hangen da ake ganin mu muna ganin ba haka ba ne. Su suna ganin addini wani abu ne kamar wani abu da ya shafi mutum shi karan kansa.
Tsakaninsu da ubangijinsu. Yadda wasu abubuwa ne da ake ce ma da Ingilishi ritual, wato kamar su wanda ba in na ce musu ma ibadodi ma bai ma fasara ibada a fahimtar mu ba, domin ibada a wajen mu na da faɗi, su ko ibada a wurin su tsokakken abu ne. Mutum wanda ake shiga wani ɗaki ne a yi ko sau ɗaya a mako ko kamar haka nan, shine kawai suke ce mishi ibada a wurin su. Mu a wurin addini ya shafi don rayuwa gaba ɗaya. Saboda kuma muna ganin cewa to in dai ana batun makoman ƙasa ne, to addini ne makoman ƙasar mu. Abinda aka zo aka same mu akai aka raba mu da shi shine muke hankoron mu koma. Kuma na tabbatar da cewa wannan shine tunanin mafi yawan al'ummar da muke ci. Kai hatta ma wanda ke ba musulmi ba suna da wannan tunanin na cewa su ai kafin bature ya zo ga masu gaya musu abin da ya kamata a yi. So kan tsawaita magana akan wannan, na iya ce maka ainihin ka gaske nan kuma a ce akwai me hadafin kira ɗin nan shine a koma ga addini. Wannan shine a dunkule. Kuma na san mutanen mu ba su jahilci wannan kira tun farko, tun saba'inoni sun gane sosai ana magana, suka gane fiyas. Saboda mene? Dama can sun san cewa addinin suke da aka zo aka dankara masu wani abu da ƙarfi da yaji. Mu kullum an koron su shine su koma ma wannan addinin da suka rasa daga turawan mulkin mallaka. To suna jin wannan kira ko lalle sun gane ba sai kai dogon bayani ba. To tun sun ka ji hadafi ke, in ma ka ce mu nemi hadafin, tunatar da juna muke akan me ya rataya a wuyayenmu a matsayin mu na musulmi a yadda muka sami kanmu. Zaman mu za mu yi mu shantake kan ce shi kenan, ko addini ya tafi kenan sai ya zama tarihi, ko yana iya mu tashi mu ci addini za mu yi kuma addini ya dawo.
To kasancewar tun farkon da su malam suka fara wannan kira wanda ke da irin wannan hadafi wanda kusan abu ne wanda kowa zai miƙa wuya gare shi. To an ta samun waƙe ɗaya bayan ɗaya haka. To amma wannan ta Zariyan ta zama ta daban. Kuma ga shi yanzu har an shekaru kamar 6 ma da fara da gabatar da ita wannan waƙi'a. To wannan waƙi'a yaya take? Kuma kamar a hangen su malam, kamar me hadafin su, me nufin su ne wannan waƙi'a?
To tun farko ban ni na ganin kamar su ba ma mahukuntan ƙasar nan ne matsala ba. Su waɗanda suka samar da ƙasar ne daga waje, su tun farko suka hango haɗari. Mutum sun muna ɗaliban suka hango wannan haɗari. Tun a wannan lokacin suka yi cewa to wannan nan gaba haɗari ne. Na san sun hango wannan haɗarin tun kafin wannan lokacin, amma suna ganin ya riga ya wuce. Amma yanzu suka ga ya fara ɗagowa, ya firgita su. Saboda haka su suka riga ingiza ma mutanen da kuma hukunta cewa lalle ku kawar da waɗannan mutane, in ba haka ba nan gaba za su zama matsala. A wurin su matsala ne tun da za a koma ma addini za a bar abin da su suka kawo. To shi yasa kuma tun farko ba su yi wasa ba. Suka nuna kamar cewa wai ko sun yi sakaci, ba sakacin da suka yi. Tun muna ɗalibai suka fara tusa zamana. Tun muna ɗalibai suka fara kame-kame da ɗaure-ɗaure da kora daga jami'a da rage maki da sa mutum ya maimaita shekara da ire-iren waɗannan tun a wani lokacin, tun saba'inoni. To sannan kuma da aka shiga tamaninoni suka fara ɗaure-ɗaure, ana nan ana nan suka fara harbe-harbe. To ɗauri da harbi ya zo, ana nan ana nan aka shiga tis'inoni, bayan tamaninoni an shiga tis'inoni, ya zama ma sun fara tunanin kawarwa gaba ɗaya. Shi ma suka fara ƙaimin buɗe wuta sosai da sojoji. To ana nan ana nan ɗaure-ɗaure, to aka shiga kuma waɗannan shekarun 2000 ɗin nan shi ma kaza ne. Ana nan ana nan wannan shiri ba tuntuni suke tunanin cewa wani abu ne su za su kawar gaba ɗaya ne, zama an sun ji shiru, sun ji tsit, ba za a sake gan wani kira na addini. To kuma sun ta yi ta hanyoyi daban-daban na ƙoƙarin tashwishin addini, a tsawon addini a matsayin wani mummunan abu. Don haka su suka ƙirƙiri abin da suka kira shi Maitatsine. Suka dunga izgili da addinin musulunci. Duk da kowa ya san cewa al'amarin Maitatsine ba yi da wani dangantaka da addini, faɗuwan doka da oda ne da rashin iya abin zama tare da mutane, wanda ita laifin ita hukumar da bata iya sanin yadda ta bi da mutane, amma sai aka ce addinin musulunci.
Kuma aka kafa kwamitin bincike, aka ba wani wanda ke ba musulmi shi ba su komai sai an fassara mashi. Aka dunga izgiri da addini a jaridu bayan da ba izini. Sannan kuma daga baya kuma kama kama aka sake bulo da na shi Boko Haram, shi ma aka dunga izgiri da addini, kuma ba ma a nan ƙasan ba, har sauran duniya ma da aka dunga ƙirƙiro da ƙungiyoyin ta'addanci daban-daban ta ɓangaren yammacin duniya ke ta ƙirƙiro wannan, ana ta sauwara addinin musulunci a mummunan kama. To a wannan lokacin duk da suke wannan suna hankoron wata rana za su jira akan wannan harka ya zama ita ma sun yi kaza iyakanta da irin wannan abin da suka yi kaza da abin da suka kira Mai Tatsine da kuma wanda suke fafata da suke ce musu wai Boko Haram. To kuma amma dai sun yi iyakan ƙoƙarin su su bakanta sifan ma a idon duniya, amma sun makara saboda muna tare da mutane, mun fi su kusa da mutane, su mahukunta da yawa nesa da suke da mutane, mu ko tare muke da su. Kuma kar a manta abin da suke hankoro shi muke faɗa, abin da ke zukatansu shi muke faɗa, ba wani abu ba ko muka zo musu shi. Kuma an yi iyan ƙoƙarin a samu a shafa mana mummunan fenti, amma ya faskara. To amma dai ba su fi da rai ba, shi yasa kuma wannan karon suka yi hankoron na wanda za su kira, suka kira shi na ƙarshe, wato wanda za a yi ta manya-manya ta ƙare, a yi a gama. Wato kenan kamar yadda suka kira da suka ce once and for all, wato a yi ta manya-manya ta ƙare, daga yanzu ba za a sake jin kiran koma ma addini ba, a ji tsit. Sai dai kuma in dai ma da addini sai irin yadda su suke da buƙata, irin ƙungiyoyin da suka ƙirƙiro wanda suke kafarta musulmi, suke sababa faɗa tsakanin musulmi da musulmi, kuma suke ingiza musulmi su faɗa da kirista, da kabila su faɗa da kabila, da ɓangare su ɓangare faɗa da ɓangare, duk su suke ingiza wayan. To amma su wannan kiran sai suka ga shi ba hawa ba hadafin su kenan, ba yana cewa musulmi ya faɗa da musulmi dan uwansu ba ne, ba yana cewa musulmi ya faɗa da kirista ba ne, ba yana cewa ɗan arewa ya faɗa da ɗan kudu ba ne, ba yana sa yawa ɗan ƙabila kaza ya faɗa ɗan ƙabila kaza. Ana cewa a mu al'umma ce, kuma muna da addini, muna da sakafa, kuma za mu koma gare shi ne. Mu duba ma mutum bai ba addinin mu ba ɗaya ne da shi ba, akalla zaman tare ya haɗa mu, za mu zauna lafiya tare da shi ne, ya nasa addini mai namu ba tare da tsangwama ba. To wannan muryar suka so su kawa da ƙarfi da yaji. Ka gani wannan waƙen ta bambanta kenan, wato a yi a gama.
To da yake a lokacin da ita wannan waƙen ta somo ta fara daga Husainiya, a lokacin su malam suna can gida a Gyallesu. To abubuwa da dama sun faru tun daga ranar Asabar ɗin har zuwa lokacin da aka fitar da su malam daga gida. Za mu so mu ji kamar me ya faru tun Asabar ɗin har zuwa lokacin da aka fitar da su malam.
To, zai wannan magana ce mai tsawo. Wataƙila ma ina iya cewa ba wai daga ran Asabar abin ya fara ba. Tun kafin wannan lokacin ne. Mun yi 40 da kamar mako, da kamar kwana 9 ko 10 kafin wannan waƙen. To lokacin za a yi 40 ɗin nan, tafiyan 40 ɗin nan, lalle muna da labarin sun yi niyya a lokacin za su. Suka ce ba za a, masu tattakin 40 ba za su taɓa shiga Zaria. Sannan kuma suka ce in ma suka shiga garin, to za a yi ta manya mai ta ƙare. To kuma in har ma suka fi, duk wanda ya fita ma ko akan hanya za a koma gida, za a tabbatar da su an rutsa da su an kawar da su. To sun yi wannan shirin. To kuma dai cikin ikon Allah aka da iya yin 40 ɗin. Har ma a cikin magana ta ce to kun ga ba gashi mun yi 40 ɗin ba, amma dai sun tada bam a hanyar Kano wanda suka kashe mutane kimanin 23 cikin mutane wanda bam ɗin ya kashe. Daga baya ma wani cika ya zama suka zama 24. To, kaga kenan tun dama sun shirya abin su ba da rana su bai fara ba. Ka san mun yi 40 ranar 20 ne ga watan Safar, yawwa. To, ranar bayan bin 40 da kwana 8 ya dace da 28 ga watan Safar, ranar ne ranar wafatin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa. To kuma ne bayani akan a wajen mun zama a ranar Alhamis, ana gobe Juma'a, amma na mun kai dare na so mu karanta du'a Khomeini ba mai ba ce. To akwai ranar Asabar mai zuwa zai kasance imma 30 ga wata ko 1 ga watan, ko 30 ga watan Safar ko 1 ga watan Rabiul, za mu kafa tuta a birbishin kubba mai farin kubba da muke da wanda aka saba kan tuta cewa mun gama jaji. Yanzu aka sa tutan Labbaika ya Rasulullah, wanda ke koriya tuta ne da rubutu fari, rubuta Labbaika ya Rasulullah. To tun a lokacin kuma mun samu labarin sun yi gayya 'yan tauri na wurare daban-daban da cewa za a far mana, kuma har sun fara a ranar Alhamis da muka yi, sun farma wasu 'yan uwa a Gabari, wata unguwa da take yamma da Zaria. To kuma su daga cikin 'yan taurin mun sami labari daga wajen wasu wanda su ba su yarda da su amfani da su ba cewa ga shirin da ake za a zo a auka mana. Shi na Gabarin nan nufinsu za su wuto ne, su wuto gyalle su. Kuma muna da labarin cewa lalle an shirya sojoji kuma su ma za su kawo hari. Kafin nan su sun yi wani abu ana irin abin da suke cewa atisaye, ana ta harba harbe da manyan manyan bindigogi. To shi ma har wala muna da majiyan cewa harbe harben nan da ake da manyan manyan bindigogi da daddare ana yi ne duk mutane su saba, saboda in an far mana za su ɗauka sojoji ne suke yawa suna exercise su ne harbe harben su. To lalle muna da wannan labarin, duk ana da wannan shirin. To ranar Juma'a sun farma 'yan uwa a Gabari, amma wannan 'yan tauri aka gayya, amma mun fahimci wasu su ba 'yan tauri ba ne, wasu jami'an tsaro ne. To kuma sun yi amfani da irin muggan makamai na hannu har da diga wajen saran 'yan uwa, suka jijjima 'yan uwa da dama ciwo. To har suka kashe mu, yadda muka fahimta, mutum uku. Aka kawo su nan Husainiya, da wanda aka kashe da wanda aka yi ana masu jinyar su. Akwai wasu ba'adin likitoci da wannan suna jinyar su a nan Husainiya din, ya zama tamkar asibiti. To kuma muna da labarin suna nufin za su a kai hari ne, ba wai a nan gare mu, ga nan unguwar ba, da gare mu ne gaba ɗaya. To ranar Asabar akwai wani lokacin za mu yi taron, mana tunanin za mu yi wannan taron da sa tuta ɗin tsakanin 5 ne na yamma zuwa kamar 5 da rabi za mu yi mu gama, a tashi a watse kafin magarba. Duk ba mai niyyar za mu zauna mai magarba a wurin, ana yi za a watse. To sai zamana tun 12 rana, ranar Asabar, sai aka ga sun zo sun girke tankokin yaƙi a ƙofar Husaini. To har abin ya ba da mamaki aka ɗaya, amma an magana da suka ce me ke faruwa ne, sai suka ce ai kwamandan su ne zo ya wuce. To aka sai aka suna da ƙaruwa, suna da ƙaruwa, kafin ƙarfe 2 duk sun ɗinke Husaini ta kowane janibi. An riga an fahimci wannan lalle ba Ba wucewa ba ne, wani abu ne suke nufi.
wucewa.
To a dai lokacin muna samun labaru kuma da yake wannan lokaci da social media ana mutane masu ta ana ta tura hoton ga shi ba sojojin an ritsawa da Husaini. Wajen muna tunanin ƙarfe 5, kafin 5 za mu ɗan fita, wajen kuma 5 saura kwata. To sai zama na ainihin sun fara tsare ko hanyoyi duk na shiga Zaria. Har cikin Zariyan ma, wajen kan Kuba, hanyar Kuba nan sun tsare, wajen ƙofar Doka sun tsare, ko ina soja. To ka fara to wannan ai wannan me ke faruwa ne? To ainihin sai kuma ana nan kawai sai suka, kafin ƙarfe 4 sai suka buɗe ma ɗan uwa wuta a Husaini. Na'am, su mutanen gari za su iya baka labarin abin da su suka gani ma idanunsu, kuma akwai wanda suka gayyata. Na san su wanda suka gayyata suka ba su kuɗi 5,000-5,000 su zo su yi ife-ife. Har suka ba su baƙaƙen tutoci, suka kawo saƙon baƙaƙen kaya inda suka buga kenan. Don nan muna sa fararen kaya ne, ba mai baƙin kaya cikin mu. Idan ka gane ai ko da suka fito suka shiga ife-ife, mutane sun fara cewa wayannan ba su wayannan ba wayannan mutane ba su ba ihu suke ba. Kuma ga soja suka gayyace su, amma ma su 5,000-5,000, abin kunya. Su sai suka fara ife-ife, to sai suka fara buɗe ma waɗanda suke ihu, wanda suka ba su kuɗin ba, suka fara buɗe musu wuta. Suka zuba a guje, wasu sun sha da 5,000 ɗinsu, wasu kuma sun mutu. Sannan suka fara wasu, ashe suna drama ne na ɗaukan hoto, wai an tsare musu hanya. Ka gane? To sai kuma suka shiga wasu yana suka buɗe ma 'yan uwa wuta. Suka harbi mutum 45.
Suka kwashi 30, amma duk kuma galiba duk sun harbe su a kafa ne. Suka kwashi 30 suka tafi da su airport. To a lokacin sun fatsatsar hanyoyin da mu za mu iya zuwa. Da na fito sai muka je Darul Rahama, wajen muka je wajen kabarin shuhada, wajen su Amur, mu sa musu tutar labbaika din kafin in ɗauka mu je. A lokacin ne ma aka shi Nasiru Rufa'i ya bugo waya, ya ce man ya ji wani abu na faruwa a Zaria. Na ce ni ma na ji labari. Ni ma da kamar da ya ji labari, ni ma labari na ji, kamar na ga maka na ji labari. Sai ce, na ce ka ga ma wani abu ma har ma jiya ma sun kashe mana mutane uku a gaba ne. Sai ce an ce mutum uku, amma ni an ce ma mutum biyu ne. To amma da na taso na ga wannan Malam Shu'aibu Joshi yana haƙin kabari guda biyu. Sai na ce ba mutum uku ne ba, sai ce ma lalle biyu ne, ɗaya ya farfaɗo. Sai na fahimci shi Rufa'i ma ya fi ni sani cewa tun da yake program ɗinsu ne, ya riga ya fi ni sanin wanda aka kashe a gaban ashe biyu ne, ni ko a lokacin da ana ɗauka uku ne. To sanda muka dawo gida muna tunan za mu wuce da tuta, ya faskara duk sun tsara ko ina a hanya. To kuma daga baya zuwa can sai muka ji wani daga majiyan soja, wani soja shi ya bugo waya ya gaya mana cewa lallai wayannan da aka ɗiba mutum 30 aka kai su airport duk an harbe su aka kuma duk suka harbe kowannen su. To daga baya sun kai abin da suka ɗauka gawawwakin su ne a asibitin koyarwa na ABU. Daga baya kuma suka je suka ce a ba su wa'annan mutanen, suka kwashe, amma kafin nan an ga wasu suna numfashi, an kai su emergency. Kuma cikin ikon Allah biyu sun wanzu, su za su iya ba da wannan labarin ba ni ba. Sannan misalin ƙarfe 10 na dare, 10:30 daidai wa daida, sai muka ji harbi a Gyallesu. To dama an ba mu labarin cewa lallai suna tafe a kan hanya. Tun ran Asabar aka ce lallai an gama shirye-shirye za a jira mana ne. An gaya mana. An ce to lallai shiri wani abu ne, aikata kuma wani abu. Amma lallai an ce mu za a jira mana. To sun fara da Hussaini ne kamar yadda. To sai kuma Gyallesu da aka fara, da aka zo ƙarfe 10:30 na yamma. Na dare kai zan ce kenan yawa. To shi kenan sai muka ji harbi. To dama akwai yan wasu a unguwar da yawa, aka fara takbir wuri. To suka yi harbe-harbe cikin dare, suna harbi har dai a cikin daren kafin gari ya waye sun kashe mutum 14. Amma na lura lokacin da ke harbe sai suna bugo min waya. Sai mutum ya bugo ya ce wai shi ne, wai shi dan uwa ne, sun san luga ɗin mu. Da salam, assalamu alaikum, ni ai ni ma dan uwa ne. Wai chief of staff ne yake so ya magana da kai. Sai ce to in ka ji an bugo maka waya a wannan number to chief of staff. Sai ce to sai a sake a ci gaba da harbi. Sai zuwa ci a sake bugo maka waya. To chief of staff yake so ya magana da kai. Sai ce to sai a sake zuwa can, sai bayan an kai mintoci ana harbi, ana harbi, harbi yana ya shigo cikin gida ɗin. Sai in sake jin an bugo min waya. To sai na fahimci cewa to wannan wayan da ake buge-bugen nan ana son ne a san kuwa an harbe ni. To don haka wajen ƙarfe 2 na dare, tun ƙarfe 10:30 nan da suke harbi, to 2 na dare, wajen 2 na dare sai na ce malama Zainab in an bugo wayan ta ɗauka ta ce an kashe ni. To sai ko bugawa ya ce ya wasu sunan yau shi ne Kanal Yusuf. Ya ce chief of staff ne yake son ya magana da Sheikh. Sai ta ce masa kuna so ku magana da shi ne bayan kun kashe shi? To sai ya sassauta murya yana gama ta tabbatar da cewa an kashe shi. To jim kaɗan ko sun ba da siginal ne da harba irin bindigogin nan masu launi. Sai duk sojojin suka buɗe da sowa. To sai harbi ya tsaya cak. Sake harbi tunda an cimma manufa. To ina gani kun ba, amma su ana ɗaukan waya, amma wannan wayan a cikin liji ba na daina ɗaukan shi. Amma nakan ɗauki wasu lambobi na magana. To sai bayan sai har lokacin su bai kamar da cikin wannan daren da mun tabbatar sun kashe mutum 14. Ciki har da Malam Hamza ya wuri, wanda a lokacin sun ce wasu ne su suka yi magana da speaker, suka ce waɗansu shugabannin ku su zo a tattauna. To sai shi Hamza da wasu har da su Hamad yaro na suka ce to ga su, menene magana? Sai suka daidaici kan Hamza ɗin suka harba. To su kwakwanta sun ɗau suka ji harbi, suka duba sai suka ga shi Hamza ya kasa tashi, sai suka ɗauko suka ɗauka, amma shi kawai suka yi musamman sun san shi sare don nan ya yanke maka magana ne, don shi Hamza ɗin shi ke layasin tsakaninmu da sojoji, ko da za a yi wani abu suna buga mashi waya su sanar da shi. Har ma a wannan waƙen wani akwai wani laftanan da ya zo gida na wurin misalin ƙarfe 2, yana ba labarin wai an tsare masa hanya, gashi ci ba sa zai wuce ni ci ba wai tsare maka hanya, wai an sa barike na ci ba wanda ya sa barike, wai an ba ka take an ka take ni ci lalle kai kana ina. Kuma na san Hamza ya masa magana tun wajen 12, ce ga tankoki na an sa Hussein ya mai ke faruwa, ya ce shi bai sani. Ce kuma ainihin ma muna da labarin wasu sun kai muku hari a yaga bari za ku ga abin da muka yi za mu masu. To shi kenan dai ina baka labari a taƙaice ne, labarin na da tsawo. Da safe lokacin sallar subahi sai na fito, muka yi jam'in sallar subahi. A lokacin suka ji muryata daga speaker cewa shi ina nan ba a kashe ni ba. To tun muna sallah suna jin murya kawai suka fara harbi, suka yi ta harbi muna sallah. To da muka gama sai na shiga gida, da suka ci gaba da harbin su, amma jefi jefi, kamar suna jiran a kawo masu ƙari na sojoji. To can da rana ko ƙarin sojoji sun zo sun tsinke ko ina, haka sai su harbi ya shiga ko ta ko ina, harbi kashe kowa da kowa, kowa da kowa. Suka yi ta kisa, suka yi ta kisa, suka yi ta kisa, har harbi ya zo jikin katangan gida ne. Suka zo da tanka suka rusa katangan gidan, suka ɓalla ma wani ɓangare na gaban gida ne. To lokacin akwai waɗanda suke ba mu labari abin da ke faruwa ta walkie-talkie, suka ce an kashe wani, an kashe wani, gashi an kashe wani, har zuwa lokacin da suka shigo cikin gidan. Na cewa shi ma akwai ɗan uwa Anas yana magana da Hamad wanda muke tare da shi, shi yana ba da labarin an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani. To da yake maganar da tsawo, ba zan manta ba dai da wasu abubuwa da na kan so in faɗi su, kamar alal misali ana faɗin an kashe wani da aka ce an kashe Ruhullah ɗan dokta kenan. To sai na ga Ali da Humaid suka ce hadda Ruhullah. Sai Ali sai dai kuka, kuka mai tsanani, kuka ya kuka, ya ce to ba mu son mu rayu don duk masoyan mu aka kashe. To haka shi ma Humaid ya ba mu son mu rayu, duk masoyan mu aka kashe. To haka nan bayan sun kashe kowa da kowa da ke cikin gidan, Harisawan da suke akwai a nan zaure ɗin akwai yayata Binta tare da wasu sistoci, akwai Nusaiba yar Malam Shehu Kazaure da Sumayya yar Profesa Isa Bashir da wasu sistoci da kuma wasu barazu. A nan lokacin nan Anas da suke magana da mu ta walkie-talkie. To zuwa can sai muka ji shiru, walkie-talkie ya daina aiki. To mun san cewa shi ma Anas da ya kashe shi kenan, lokacin zai kasance sun kashe kowa da kowa. To zuwa can ko sun gano cewa ko dai cikin ikon Allah mu wannan hikima ce ta Allah ta'ala ya sanya duk gidan ba inda ba su kutsa ba gaba ɗaya, amma Allah ya hana musu shiga ɗakuna uku, da ɗakin da nake wanda nan muka taru, da kuma falon malama, da kuma nata ɗaki. Wannan kam Allah ya hana su shiga, don ga shi ta falo na za a iya shigowa inda nake, amma sun shiga falon sun kwashe abin da za su kwasa da library sun fasa sun ɗibi, Ɗakin waje sun ɗiba komi, amma ce su daga ba ku fahimci wannan, su sojojin sun ɗibi nasu, sannan suka ce kuma 'yan iskan gari su masu ɗibi abin da ya rabu. To amma ga mu ga ɗaki, amma ba su iya shiga wa inda muke. To kuma ta ƙofar falon madan gashi a tsakar gida, yana duba tsakar gida kuma da kyaure wanda ko dukansu aka yi zai iya ɓallewa. Amma dai kuma shi kenan da Allah da ya kiyaye ba su iya. Kuma ko da suka ɓalla katangar da ke cikin ɗakin ma su kuma ba su huda katanga ita na ɗakin ba, amma sun harbi bangon, amma su fasa gilas ba. To kuma ni ta inda nake ɗaki na shi ma akwai katanga, yana ɗan wani sarari da yan katanga, shi ba wanda ya tunanin ya leƙo ma cikin katangai, don mu a lokacin ma hatta ma labule mun buɗa ne, amma ba mu ga wani ya leƙo ba. To cikin ikon Allah dai Allah ya katange wa'annan wurare. To ko ta yaya ne suka fahimci cewa akwai dai mutane a gida. To sai suka ba da sanarwa ta abin da ke kan ba masauti cewa mutanen da ke cikin gidan nan ko ku fito ko mu baje gidan a kanku. In muka ƙidaya 10 ba ku fito ba, za mu baje gidan a kanku. Sai suka fara ƙidaya ɗaya, biyu, uku. To kafin suka yi 10 ya ce to muka yi sallama da juna. Muka yi babban kwana da kowannan cewa shi ke za a nake cewa za mu tafi inda su Ahmad suke. To akwai wani abin da na lura da wanda yake na san a tarihin da nake bayarwa ban ambaci wannan ba, wanda yake da muhimmanci shine na lura da fuskan kowa da muke tare. Na dubi fuskan ita Malama Zina, na dubi fuskan Zainab, na dubi fuskan Sajida, na dubi fuskan Suhaila, kuma dubi fuskan Hamad da Ali da Humaid. Kowanne na dubi shi a fuska a lokacin. To abin da na gani, ban ga wani alama ta damuwa tare da kowa ba, kamar ma wani abu baya faru. Kai ka ce ma muna wani kamar muna cikin wani hali ne na yau da kullum, ana ma cikin raha, ba wanda ya nuna damuwa fuskansa. To sun ce musu to akwai da Zamzam a firiji, na fito sun ce mashi mu sha Zamzam ne mu kawai Zamzam ƙarshen abin da muka sha kowa ne ɗauko kurma. Shi kenan sai ce mai sujada, sai mu cika mana sujada. To sai muka yi sujada, kawai sujada, shuru shuru shuru, sujada hau fiye da minti 10. Kasan a lokacin da mutane za su ana mutum tun da yara ne zai tafi ne, kasan da addu'o'in da zai iya yi kuma dai zai ta tayi ne cewa yana ya ma ubangijinsa gashi nan zuwa ya karɓe shi da rahama. To shuru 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 shuru, sai na ɗan ɗaga ya ce na ga yanzu ba lokacin sai muka ji ana bi ta kan kwano, kamar waɗansu mutane sun hau kan kwano ɗin suna bi. To sai mutanen su sojojin ne suke dasa ba ma ba wani kafin su taya gidan ya rusa kan. To a daga muka fahimci ashe wasu ƴan uwa ne lokacin da aka wurga grenade a wannan zaure ɗin da ce muku su yayin da suke zaure. To sai suka ga wani sarari ta sama, sai suka bi ta sama ɗin, sai suka hau kan kwano, su ne suka dira tsakar gida ne. Ba shi ba soja ba can sai muka ji ana cewa sai mun ƙara mota, sai mu malama ta ce ta cika mota ne, sai na buɗe to hango ai wutar mata kusa isuwa ya lokacin wutar ta riga ta kama tana ci ta ci zaure sosai. Kuma ga wanda muke ce ma zaure haka muke ce mishi a gida, mutum ya san gidan da nake kwana ya san cewa akwai ƙofa, ana ce masa gate, ƙofar shiga. To an wuce kuma akwai sarari mai ƙofa wanda muke sallah muke zama. To akwai wani ɗan ƙaramin ɗaki muna ce masa zaure, wanda wani lokaci a nan kan zauna tare da mutane ko gaisa ko ganawa a keɓe. To an wuce nan kuma sai inda ɗaki na yake da falo, sai an bi ta falo. To dai ne suka tarar musu riga sun cinna wutan. To sun ce gara mu fito waje ya zama sun harbe mu da bindiga maimakon mu zauna mu ƙone. To sai muka fito falo ɗin nawa ya riga ya wuta ta riga ta ci falon sosai. Sai muka koma falon malama. A lokacin da sai muka hango wasu mutane a tsakar gidan, wasu ƴan uwa. Sai nake ce Muhammad, wa'annan wasu wane? Sai ya ce ai su wane da wane da wane. Sai ce ya san su duk gaba ɗaya. Sai ce ƴan uwa ne.
Shi su suka bi ta kan kwano lokacin. To sai ce a ce masu shigo, sai muka kuma cikin za a kuma sai muka samu mabuɗin ɗaki. To sai muka buɗe masu mabuɗin falo ɗin kai zan ce maka. Sai muka buɗe, sai suka ce musu shigo, sai suka shigo. Da wani yaro shi an ɗaura masa itace a ƙafa ne, katako a kan ƙafansa. Shi sun harbe shi a ƙafa. Da yi ba ki ma labar cewa ainihin shi lokacin da aka harbe shi yana nan tsakar gida ɗin ne. A ya ce ma babansa, wannan harbin bindiga ne? Zan cikin ikon Allah sai harbe mutum ma bai gane an harbe shi ba. Sai dai ya ga jini. Sai ce wannan harbin bindiga ne baba? Ya ce amma daga baya ce yana gaban shi an kashe baban nasa. To har yaran ke ce min sai dai mu mutu tare. Amma su ma duk kowannen su kamar ba wani abu ne ma ya faru. Suka zauna nan, sai na duba jim kaɗan, sai na ga agogo, na ce a dakata sai wutan ta zo inda muke kamin mu fita. Don muna son mu saurara daga harbin ba har yanzu zuwa lokacin da zai iya yiwuwa mun fita ya zama shi kenan. To sai na duba agogo na ga 12:35, lokacin kuma zawal na yi 12:30 daidai wa daida. To sai na ga cewa to lallai yanzu lokacin azahar ya yi, kuma ina da alwala, sai na kabbara sallah. To zuwa ina cikin sallah ɗin hayaƙi ya fara tunnuƙewa, sai na ji ita malama ta ce sauran kar ku fita sai malam ya gama sallah. To sai maza maza ne sallah, sai na ce to mu fita. To da muka fito mun sami waɗansu a nan, idan mutum ya san gidan da nake akwai can tsakar gidan wanda ke ɗan tsukake da wata bishiya a tsakiya haka da tayil. Sannan kuma an fito akwai wani fili wanda ke akwai ɗakunan yara a wurin, wanda yara sukan ce mashi filin lilo. Bayan wuce wannan filin kuma akwai filin waje wanda shi muka yi masa kumba, muna sallah a wurin, muna zama a wurin. To wannan fili na cikin gida ka fito. To sai muka ga wasu a kwance, akwai wani Muhammad Awal Darazo da kuma wannan Abdullahi ɗan Abdullahi Abbas suna kwance kamar ka ce sun kwanta ne kawai. Bai magama jini tare da su ba, ba jini tare da su, suna kamar hana kallon sa ce wannan ya kwanta ne, yadda ka san mutum ya kwanta kawai kamar ya magana. Haka da shi wannan Muhammad Awal Darazo da kuma shi wannan Abdullahi Abbas. Sunansa Abdullahi kuma babansa Abdullahi Abbas kai. Abbas ɗan Abdullahi ɗan Abbas. Yawwa, ka san Abdullahi Abbas? Ɗan uwa shi ba. Yawwa, shi ma an kashe shi a Husainiya. To akwai ɗan ƴaƴansa kusan guda shida duk an kashe. To ɗaya daga cikinsu shi Abbas, mai suna Abbas, ina ce mashi Abdullahi Abbas ɗan Abdullahi ɗan Abbas. Yawwa. To shi ma yana kwance daidai wajen ɗakin da muke cin ɗakin mama. Shi ma kamar dai magana. Da kowane za ka gansu kamar ya magana, kuma ban gani ban ga jini tare da su, amma kowane yana kwance kawai. To sai muka shiga ɗakin mama. To ɗakin mama daidai wannan akwai taga wanda yake za su hana ce mutane kar su karɓar taga, labulen taga duk tsakaninmu da sojojin tagar ne kawai. Ana ɗagawa za su iya ganin mu, za mu gan su. Sun ce mu dawo ɗakin yaya Binta, sai muka dawo ɗakin yaya Binta muka taru. To nan sai na kwanta a shimfiɗin ta har ma bacci ya ɗan ɗebe. Muna jiran sai wutar ta zo inda muke. Ana nan wutar sai ta zo inda muke. Ta fa tana ta cinye gidan, ta zo har nan wajen shiyan ɗakin mama ɗin. To sai muka fito. Sai muka kwanta a tsakiya tare da su Abbas ɗin, da Abbas da Muhammad Awal Darazo. Mun zauna dai kamar mun kwanta mu tare da su saboda sauƙaƙa shigan hayaƙi ɗin. To sai hayaƙin duk da aka yi turnuƙe. To sai na zo saɗaɗa na ɗan buɗe wannan ƙofar shiga shi ɗaya filin. To daga baya na fahimci ashe su ma su Zainab sun ƙoƙari su buɗe, ya ƙi buɗuwa. Kuma lokacin da muke ɗakin mama ɗin sun ji kamar wani yana taɓa ƙofa, kila wani soja ya so ya shiga. Amma dai bai yiwu ya shiga ba. Amma lokacin da na buɗe sai buɗe kawai. Na tsallake muku ma shi cewa ainihin shi ma buɗe ɗaki akwai wani lokacin da zan so mu fito tsakaninmu da sojojin ba komi ta can falon malama ɗin Akwai wani abin da sai na sun daki ƙofar iyakar doka, bango ya tsage, amma ya ƙi buɗe musu. Ni kuma da na so in fita ta sai shi ƙi fitowa, ya ƙi ɓoye ya zai fito. Na tsallake na koma baya, na ko bayani baya. Sai na tura ƙyauren sama sai ya ɓame man ƙasa, in na tura ƙasa sai ya ɓame man sama. Ashe da za mu fito ta nan za su gamu. Sai muka bar wannan ƙofar, sai ƙofar falon ta kuma aka yi sa'a aka gama buɗe, ana juyawa ɗaya sai ya buɗe, sai muka fito ta. Na yi koma baya ne na ƙoƙari. To shi kuma gidan, ƙofar gidan shi ma ya yi irin wannan, ya ƙi buɗewa ma wasu, amma daidai wannan lokacin sai ya buɗe ma. Da ya buɗe sai na zo ina na leƙa fili, na ga duk mutane ne huɗu a kwance, duk an kashe. An can inda muke sallah ina akwai motar malama na cin wuta da kuma wasu mutane su ma an ƙona su a kusa da wurin. To sai muka shiga ɗakin wanki. Akwai ɗakin wanki wanda akwai injin wanki, an yi sa'a lokacin an cire injin wanki an kai gyara. To akwai teburin guga da kayan yara na wanki birjik a wurin. To sai muka shiga nan, wasu ka hau kan tebur, wasu ka kwanta a ƙarƙashin teburin su a gefe haka, amma mun takura sosai. To muna nan ciki, da yake akwai tankin ruwa guda biyu masu lita 2000 a sama. To suka yi ta wuta na cin gida, har ma shi tankin ruwan ya shi ma wutar ya saɓe shi ya fashe. Guda biyu ne ma tankunan guda biyu suka fashe, ruwan ya zube. Ina jin cikin ikon Allah ya taimaka wajen da ba da sanyi ga inda muke. To shi kenan da gida ne duka ƙonewa, ana suna wutar na ci, duk muna iya jin ƙaran tukunyoyin gas na gida, tukwanen gas suka yi ta ƙara. Akwai mu da babban tukunyan gas da ya mugun ƙara sai da ya tunnuƙe ko ina da bakin hayaki, har ɗakin da muke bakin hayaki ya tunnuƙe. To sai muka buɗe ƙofa sai hayaƙin gaba ɗaya fita. To wani lokacin in muka sa sai fita mana da sauro, tunda akwai sauro sun cinkoso a wurin. Ka san ko sauro yakan samu wani wuri ya laɓe da rana. To sai suka yi waje, sai muka ja ƙofa muka rufe. To su nan sai muna jin kuma ƙara da muka mai, sai wani har akwai wani ɗan uwa da sarki wanda ana ce mai Mustapha Awwal, yana cewa suna wurga wani abu a cikin wutar nan. Sai mu ci bum bum, daga muka fahimci ashe gwamnati suke wurga a kan a cikin wuta. Suka yi ta wurga gwamnati, sun dinga wurga gwamnati a cikin gidan. Shi ne kuma ikon Allah dai mu dai muna nan dai har wuta gida ya gama ƙonewa kurmus. Kuma za mu iya jin maganar mutane. Akwai wasu mutane da suke ciyar ɗin sojoji, suna ce musu mun gode, mun gode, mun gode. Har na fahimci muryan wani, in Allah ya sa na gan shi zan gaya masa cewa na ji kana cewa ka gode. Ya san kullum na ji muryarsa. Masu lokacin da su waɗansu kalmomin da su sojojin suke ambata na zage-zage, har da ba zan so ambata ba, kai ba daɗi magana, amma ba su san mana jin su. To kuma ko ina da ko ina ko ne, har sashen inda yara ɗin nan wanda ke tsakanin su da Harisawa, ga wanda ya san gidan ke duk ko ina ya ƙone, da garejojin mota, ajin karatu na ciki, duk da gidan Harisawa duk ko ina ya ƙone kurmus. To duhu ya shigo, magariba ta yi. Ni na riga na yi sallah tun kafin in fito. Sun na ga lokaci a gurguje na yi sallah cikin wannan yaƙin. Amma ya zama dai ba ruwa. Haka nan dai muka zauna, sai dai mai imani kuma na sallah magariba da isha. To cikin daren nan suna wannan Lahadi kenan, wato a Lahadi sun tabbatar sun gama da ko'ina. Amma muna buga waya, muna ta buga wayoyi. Akwai wayan da na fito da guda ɗaya, amma na bar sauran wayoyi. Ko kan da zan fito ma na ji wani ya bugo waya, amma dai na ƙyale wayan a nan da wayoyin, duk su wayoyin suka ƙone, amma akwai guda ɗaya da na fito da a aljihuna. Akwai kuma su haila sun fito, ma sun fito da wayoyi. Saboda haka lokacin mu riƙa buga waya, muna magana da mutane, sun san muna, yaran mu da na gida da na waje duk sun san muna nan, don da muna magana da su cikin dare.
Muna magana da su, da shi Muhammad da Suhaila, da a Suhaila muna tare da Nasaiba da ke so ce Nasaiba ta take Dubai, kuma yaran da suke mashi Badiya da Zakiya. To, sauran mutane muna ta buga waya ne cikin daren, sai suka shigo da tocin suna haska su ga kowa hululu a kwance su fita. Mu muna ganin su, amma dai ba su ga mu. Muka shiru da waya ɗin kada su ji murya.